Saurin kawowa shi ne matsalarka? Rashin iya yin jima'i fiye da sau uku a dare shi ne kake ƙoƙarin ka rabu da shi? To insha Allahu ka zo inda ya dace, kuma wannan fa'ida ita ce wacce ta dace ka haɗa ka yi amfani da ita domin samun waraka daga matsalar da kake fama da ita. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, musamman waɗanda suke da ƙarfi na gaba, za ka ji mutum ya ce yana da ƙarfin sha'awa, da ya ji sha'awa gabansa zai tashi, kuma gaban idan ya tashi zai miƙe sosai da ƙarfinsa, amma me, da zarar ya je ga iyali nan da nan sai ya kawo. Wani kuma zai iya jima'i fiye da sau biyu ma ko sau uku a dare, amma duk lokacin da ya je baya iya minti 1 sai ya kawo. Wani kuma idan ya yi wannan sau ɗayan baya iya maimaitawa. To dukkan waɗannan idan kana ɗauke da ɓangare ɗaya daga ciki, insha Allah wannan fa'idar ita ce wacce ta dace ka nema abubuwan da za mu yi bayani a kansu ka haɗa ka yi amfani da su domin samun biyan buƙatarka a wajen Allah. Abubuwan da kake buƙata abubuwa guda uku ne. Abu na farko, za a samo kusbara, ga hotonta can za ku ga kamar nau'in dawa take, amma tana da bambanci da dawa. Ana kiranta da Turanci coriander seeds. Sannan abu na biyu, za a nemo yansun wanda ake kira da Turanci anise seeds. Sannan za a nemo zuma. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da kake buƙata. Da farko za a samo garin kusbara, za a samo cokali 3 babban cokali, za a samo garin anise cokali 4 babban cokali, za a gauraya su guri guda. Yanda za a riƙa amfani da shi, za a riƙa ɗiban cikin cokali guda babba, za a samo ruwan zafi za a zuba a ciki, za a bar shi ya yi kamar minti 5 sai ruwan ya fara hucewa. Za a kawo zuma cokali 1 babba za a zuba a kai, za a juya sosai, sannan a ɗan bari ya kwanta, sannan ka shanye ruwan. Haka za ka riƙa yi minti 15 kafin ka kusanci iyali. To insha Allah a lokacin da ka yi amfani da wannan, in dai ka kusanci iyali, za ka jima kana saduwa da su ba tare da ka kawo ba. Kuma idan kana buƙatar ƙarin zango bayan ka yi na farko ka samu na biyu, wannan fa'ida in Allah yadda idan ka yi amfani da ita za ka samu damar ƙarin zango na gaba bayan ka yi na farko. Saboda wannan fa'ida alhamdulillahi mujarrabun ce, kuma duk wanda ya jarabta muna fata zai samu biyan buƙatarsa a wajen Allah. Kuma wannan fa'ida za a riƙa maimaita ta na tsawon sati 2. Kuma kar ku ji na ce a lokacin da ka yi amfani da ita, a wannan fa'ida suna daga cikin fa'idoji waɗanda suke natural kuma permanent suke yi, ba wai temporary ba. Idan ka yi amfani da ita insha Allah za ta kama jikinka ne, ba wai duk lokacin da za ka yi sai ka sha ba tukuna. Kana amfani da su suna ƙara kama jikinka kuma kana ƙara samun ƙarfi. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi na sati 2n ta yadda za a jima insha Allah ba tare da an ƙara neman wani magani an yi amfani da shi ba. Allah ya sa mu dace. Sannan yan uwa, domin kasancewa da shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su, kar a manta a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. Wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya aje mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.